Ƙaiƙayin ido, ido mai kwantsa wanda idan ka tashi zaka ga idon ya caɓe ya yi kwantsa caka-caka. Ciwon ido mai kumbura idon kaga idon ya yi sutum-sutum. Ciwon ido mai sa zafin ido ka ji kamar ana zuba maka barkono. Ciwon ido mai sa ƙaiƙayin ido kaga mutum yana ta susa yana ta susa ya aje ya dawo nan yana yi. Ciwon ido mai sa kana gani kamar garara-garara, kamar hazo-hazo. Ciwo ne ba yana ba ce ba kuma komai ba ne, a'a tsabar ciwon ido ne. Ciwon ido mai sa ido ya yi jajawur kamar an barbaɗa maka barkono, wanda amosani yana kawo wannan, sanyi yana kawo wannan. To ko ma dai wani irin ciwon ido ne, ku yi wata 1 da kwana 10 kuna amfani da wannan haɗin da zan haɗa, insha Allahu rabbi kowane irin ciwon ido ne za a rabu da shi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu lafiya, ya kare mu da dukkanin sharri, ya zaunar da mu lafiya, ya hana mu saɓa ma Allah. Amin summa amin. Kamar yadda na fara bayani akan abin da ya shafi ciwon ido, ciwon ido kowane iri, insha Allahu rabbi idan aka yi amfani da wannan maganin da zan faɗa, in Allah ya da za a rabu da wannan ciwon ido kwata-kwata. Tsoho zai iya yin irin, za a yi masa irin wannan. Tsohuwa dattijuwa za a iya mata wannan. Mace za ta yi amfani da wannan maganin ciwon ido. Yaro za a yi masa kamar yadda muka faɗa. Abubuwa ne ƙwara ɗaya shine tallin tal za a yi amfani da shi ta yadda za a sarrafa shi a riƙa ɗigawa a ido tsawon waɗannan kwanaki. Da farko za a samu namijin goro. Namijin goro kamar yadda muka sani, idan aka ɓare ɓawon nan da ke jikin wannan kwafso, asalin namijin goron wanda ka ɓare kawai ci za ka yi, to ƙwara uku ake so a samu. In aka samu ƙwara uku sai a samu wuƙa a yayyanka yayyanka guda ukun duka. Idan aka samu wannan namijin goron in aka yayyanka shi, sai a samu kwalba, ba roba ba, ba roba ba, kwalba, kowace irin aishe, kowace irin kwalba, amma a tabbatar da wannan kwalbar za ta ɗauki ruwa half liter, shine kamar ya'ani wato pure water guda ɗaya da rabi. Kwalba ba roba ba, ina manta ba roba ba, kwalba, kowace irin kwalba wadda an fasa ta za ta fashe. To kwalba ake so a samu wadda za a samu ruwa wanda zai kai pure water ɗaya da rabi, half liter. To idan aka samu wannan ruwan sai a zuba shi a tukunya ko a abin dafa ruwa. Shi kaɗai ruwan, shi kaɗai, ina ƙara maimaitawa, namijin goro yana gefe ajiye, ruwan kaɗai za a tafasa shi ya dahu sosai. So idan ya dahu ya dahu shikenan sai a sauke, sai a wanke wannan kwalba, sai a ɗura wannan tafasasshen ruwan. Amma kafin a ɗura za a ɗauko wancan namijin goron sai a zura a cikin wannan kwalban a zuba, sannan sai a ɗauko ruwan tafasasshen sai a ɗura a cikin wannan kwalba. So idan aka zuba za a ɗaura bakin kwalbar, za a bar shi a ajiye tsawon kwana 3. Kwana nawa? Kwana 3. Bayan waɗannan kwanaki duk wani mai ciwon ido, ko kai ne ko wani ne ko ɗan uwa ne, kuma wannan abin shi ne zai ɗauki tsawon wata 1 da kwana 10, kwana 40. Idan ya wuce waɗannan kwanakin ya gama aiki. To idan aka zuba shi kamar yadda na faɗa, aka zuba namijin goro a ciki aka ɗaure, aka bar shi ya kwana 3, to ran da ya kwana na 3, to a ran nan za a fara amfani da shi. Za a iya samun kwalba ko roba ta maganin ciwon ido kowace iri, empty, wadda ba komai a ciki, sai a wanke ta a tsaftace ta, sai a buɗe bakin kwalbar da aka zuba wancan ruwan, sai a zuba Ruwan wannan namijin goron a cikin wannan 'yar ƙaramar kwalba, shikenan. In an kwanta, idan ido ne guda biyu yake ciwo, sai a ɗiga ɗigo ɗaya yayi, ka a ƙara. Aka matse aka ɗiga sau ɗaya yayi. In wannan shi ma yana yi, shi ma a ɗiga. Idan kuma ido ƙwara ɗaya ne yake yi, to ƙwara ɗayan za a ɗiga. Haka za a riƙa yi kullum kullum sau ɗaya. Wannan haɗin yana da yawa. Ko wani kaji ko wata kaji tana fama da irin wannan matsala ta ciwon ido da muka faɗa, kowane irin ciwon ido, kumburin ido, ƙaiƙayin ido, ido mai fitar da ƙuraje gefe da gefe, kowane irin ciwon ido ne, ka ɗiban musu saboda Allah su je su ma su yi amfani da shi, haka samu lada. To muna fatan za a gwada, kuma idan aka gwada aka ga yayi, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu da muka ɗora muku kullum. Muna muku fatan alkhairi. Ma assalam.